Mai alfarma ta ɗage wannan zama zuwa ranar 14 ga wannan wata domin saurarar tambayoyi da kuma amsoshi daga bakin wanda ake tambaya.
Ta Bahrain ta musanta abin da ake cewa Abdulaziz Al-Khalifa ɗa ne ga sarkin Bahrain kuma shine kakakin.
Salamu alaikum.
To ba ciniki, mutum ba sai ya sha abinsa ba.
Kaka da jin masifar jin radiyo wallahi. Ko bulo baka aje a duniya ba, bare ka ce wani kamfani, amma jin labarai a wajenka. Ai bismillah ake wa bako. Yawwa, ko kai ba.
Maraba, maraba.
Yawwa. Wai me labari?
Ina wurinka.
Ni wa?
Talaka. To kai kuwa banza.
Ni talaka.
Ah, talaka. To sai mu zancen mai irin na talakawa.
Talaka wani zancen gari?
Ƙwarai kuwa. Ai zancen talaka baya wuce hasada, ganin ƙyashi, baƙin ciki, zagin manya, da in kana da ɗan abin yi ya riƙa maka surutu, banda zama bakin titi bai da aikin komai. Kai gara ma ni fa ina da sana'a, ina sai da lemo da ayaba.
Wai ka san yadda
Amma mutane nawa ne wanda suke bakin titi ba su da aikin yi, kuma wasu ma sun yi makarantar.
Wai ka san wannan alhajin kwa? Dan bokon nan?
Eh, na san shi. Alhaji Kabiru dan boko.
Kwarai kuwa.
Na san shi.
Ya dimbige 'yan mata a gida, ba za a yi aure ba sai sun gama karatu, sai sun yi digiri. Yanzu gashi ya dimbiga a ɗaya ciki.
Subhanallahi. Kai, ai na kaji wannan labari.
Yo zuwa kotu a waje na har agan.
Kai.
Kullum sai na je ni jin sauraron shari'a.
Kai.
Da ni aka fara shari'ar nan wuni ta a kansu.
Subhanallahi.
Na ga dai wannan zancen ba zan iya cewa komai ba in tabbatar, amma kuma dai daga ganin biri ya kama da mutum. Na daina zuwa.
To kaga wannan ita ce fa babban matsalar shugabanninmu ba.
Eh?
Ita ce matsalar wallahi da muke fama. Shi yasa wani lokaci in talaka ya zagi shugaba sai ga kamar yana da gaskiya. Amma dai matsalar ita ce rashin gaskiyar talaka bai kamata ya zagi shugabansa ba. Saboda shi mulki daga Allah yake. Allah kuma yake ba da shi.
To ai, An ce wa qulul amru minkum.
Yawwa.
Dole mu bi su.
Dole, yawwa.
To dan haka ya dai addu'a'i.
Alhaji Kabir, shin za ka iya tuna ranar 12 ga watan Jumada Sani, wanda ya kama ranar Laraba, da misalin 2n dare kana ina?
Ina gidana cikin iyalina.
Da ka fita daga ɗakinka, ina ka shiga a daidai wannan lokacin?
To, da na shiga ban ɗaki domin na yi ɗahara. Daga nan kuma na yi alwala, domin bisa ga al'ada ina yin sallah nafila. Na kiyaye da na fito na ga ɗakin yarana akwai hasken fitila ba su kashe ba. Na ce musu su dinga kashe fitila idan za su kwanta. Wannan shine abin da zan tuna.
Wannan shine baka dama ka aikata laifin da ake zargin ka da shi?
Objection, ya mai girma mai shari'a. Ya kamata mai tambaya ta daina takura wanda bai taɓa tsayuwa a gaban kotu ba har ta sa shi amsa laifin da ba shi ya aikata ba.
Ƙorafi bai karɓu ba.
Na gode ya mai girma mai shari'a. Alhaji Kabiru, kotu tana so ka fito fili ka faɗa lokacin da ka shiga ɗakin, a wane ne ka same su, kuma sakan nawa kai a ɗakin ko mintuna nawa kai a ɗakin?
To, tun da dare ne na same su suna bacci. Kuma abin da zan iya tunawa shine na jinkirta kamar kimanin minti 1 ko sama da haka kaɗan domin yi musu addu'a kamar yadda na saba. Na kashe fitila kuma na fito.
Da ka shiga ɗakin ka daɗe me kake yi? Bayan ka faɗa mana a baya, ka shiga ɗakin ka ga fitila a kunne, ka ji za ka kashe fitilan nan. Da ka ji za ka kashe fitilar, fitilan ne ya lalace ka tsaya gyarawa ko ka tsaya gadi ne a ɗakin da baka fita ba?
Kamar da na ce addu'a ce kuma ba ta da wani lokaci da aka kimanta za a yi. Ya iya ɗaukan ka minti 1, minti 2 ko sama da haka, gwargwadon yadda ka buƙaci ka yi.
Na gode ya mai girma mai shari'a. Iya tambayar da zan masa kenan.
Lauyan da yake kare wanda ake ƙara yana da tambayar da zai wa Alhaji Kabiru?
Ya mai girma mai shari'a, ba ni.
Ina buƙatar kotu da ta bani dama na yi wa Suhaila wasu tambayoyi.
Kotu ta baka dama.
Kotu tana neman Suhaila.
Malama Suhaila, ya kika ji a lokacin da kika tsinci kanki da buƙatar mahaifinki na yana so ya aikata masha'a da ke?
Na kasance cikin ruɗani da tashin hankali matsananci. Kasancewar wannan shine karo na farko da na fara shiga irin wannan hali.
Objection, ya mai girma mai shari'a. Lawyer da yake tambaya yana so ya tsoratar da wacce take ƙara.
Ka canza salon tambayar ka.
Malama Suhaila, an ce ku biyu ne a ɗakin ku. Yaya aka yi a lokacin ‘yar uwarki bata ji wani hatsaniya?
Objection, ya mai girma mai shari'a. Wannan tambayan ta sai ake so a yi wa mai ƙara.
Ƙorafi bai karɓu ba.
Na gode, ya mai girma mai shari'a.
Lokacin da mahaifinki ya nemi ku aikata haka, a ɗaki kuke ku biyu? Idan a ɗaki kuke ku biyu, ina ‘yar uwarki take? Ko kuma wani waje kuka fita?
Ɗakin shi muka.
Lokacin da ya kirawo ki, mahaifiyarki tana ina?
Objection, ya mai girma mai shari'a. Wannan tambayan ta ne mai tambaya yake wa mai ƙara.
Ƙorafi bai karɓu ba.
Ina so kotu ta duba wannan tambayoyi da ne wannan yarinya. Ya nuna ba ta da wata hujja ta yadda ta kasa amsa duk tambayoyin da aka yi mata. Tana so ta raina wa kotu hankali. Don haka ina roƙon wannan kotu mai alfarma ta dubi wannan al'amari na wannan yarinya na rashin gaskiya a ciki, ta yi watsi da shi. Ta je can ta nemi wanda ya mata ciki, ba ta kawo wannan al'amari wajen mahaifinta ba don ta ga ta samu wata biyan buƙata ta zuciyarta. Ya mai girma mai shari'a, ina so kotu ta bani dama zan yi wa Intisal wasu tambayoyi.
Kotu ta baka.
Babu kuma wani alamu da suka taɓa bayyana a fuskan mahaifinki tsakaninki da ke da shi, ko kika ga ya nuna wa 'yar uwarki wani? Ya mai girma mai shari'a, iya tambayar da zan mata kenan.
Alhamdulillah, bisa yadda kuke gani har yanzu muna ta ƙoƙarin gano wato dalilai wanda za su tabbatar da hukunci ga wanda ya aikata wannan laifi. Domin ita al'amari na zina ko ƙorafi ko kuma tuhuma ta zina, dole sai an kawo shaidu ko kuma iƙirarun nafsi, mutum ya ce eh, shi ya yi, kamar yadda ita yanzu aka samu ga ita Suhaila. Don haka har yanzu kotu tana ta tara dalilanta ne bisa gano haƙiƙanin wannan laifi domin a tabbatar da kowa da adalcin abin da ya aikata. Da wannan ne muke kafa wato hujja da doron hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda aka karɓo daga Umaru ɗan Khaɗɗabi, Allah ya ƙara masa yadda, a inda yake cewa a wato hadisi ne na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama inda Manzon Allah yake cewa Allah ya aiko shi da gaskiya, da kuma cikin abin da ya aiko shi da shi akwai hadisi wanda yake bayyana cewa Idan mazinaci aka same shi, wato magidanci, ya aikata hali na zina da kuma shaidu kwarara, za a jefe shi, kamar yadda Umaru dan Khaddabi ya rawaito a cikin hadisinsa. Sannan ya zo a cikin wani hadisi inda wani mutum ya zo wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ikirarin cewa ya yi zina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar, ya kirawo danginsa, kuma ya tabbatar da hankalinsa cewa shin ya aikata wannan abu kuma cikin hankalinsa yake. Da ya tabbatar, Manzon Allah ya sa aka tsayar masa da haddi. Wannan yana nuna mana cewa a bisa dalilai da tabbatar da wato zina, dole ko dai a samu mutum ya ikirari ko kuma a samu shaidu guda huɗu na cewa mutum ya aikata wannan al'amari. Wannan muna kafa hujja ko dogaro da hadisi na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ke cikin littafin Bukhari, a Musulmi kuma rakam na 1691. Don haka wa'annan dalilai da duk wa'annan abubuwa da muke ta tattarawa, kotu tana so ta ga ta samarwa da kowa adalcinsa, domin babu wanda zai zo gaban kotu ba tare da kotu ta tabbatar da mai laifi ba da kuma wanda ba shi da laifi. Don haka har yanzu dai bincike yana nan, ana ci gaba da kuma dukkanin nazarori da za mu yi domin tabbatar da wannan laifi ga mai shi da kuma wanda ake zargi idan ba shi da shi da kuma wanda ya ikirari a kansa akan wannan laifi. Don haka kotu ta ɗage wannan zama a yau sai nan da mako ɗaya sannan za ta ci gaba da wannan zama.
Ka daina yawan damuwa. Ba shi da amfani. Addu'a kawai za ka yi, ita ce wani maganin wannan halin da ake ciki.
Kiyaye Ubangiji da ban aikata aika-aika a kan mahaifiyarku ba. Bai kai ni ga kuma la'anar ita wannan 'yar uwa taki ba.
Kar ka tsine mata, Abba. Kai mata addu'an shirya. Shaiɗan ne kawai yake ƙawata mata zuciyarta da yin haka.
A ku kwantar da hankalinku, jikinsa babu damuwa don babu wata matsala take tattare da shi. Yanzu ma mun masa allura ne don ya ɗan samu bacci. Da haka ku yi haƙuri da Allah.
Za mu iya shiga cikin mu gan shi?
Eh, za ku iya ba mu wani abu.
Haba Intisar, me na miki zaki mare ni?
Kin ji daɗi. Wanda muke alfahari da shi a matsayin bango mun yi rashin sa. Wallahi baki ji daɗi ba kuma kin yi asara. Ina baƙin cikin samun ki a matsayin ƴar uwa.
Amma ai da kafin kuma me ya kamata ki faɗa min me yake ciki a asibitin ku kafin duk hukuncin da zaki zartar a kai naki.
Ba gaba yake da kowa a gidan nan. Da ni, da ke, da mahaifiyar tamu da take goya miki baya kike yin abin da kike so. Duk gaba yake da kowa. Wallahi baki ji daɗi ba kuma kin yi asara.
Abin da ya samu Alhaji yana daga cikin abin da ya hana mu samun damar yin shari'ar nan. Ko satin da ya wuce sanda aka biya tara akan rashin zuwansa.
Haka ne barista. Amma ina ganin ya kamata mu nemi waltiya mu ɗora shi a kai domin ya halarci zaman kotun nan.
To idan hakan zai samu ba damuwa sai a samar mana. Saboda ya kamata mu ba da muhimmanci akan wannan zaman. Don ina ga shi ne da ya zama zama na ƙarshe.
Ni ma kuma zan ƙoƙari in ga na haɗa shaidun nan domin su halarci zaman kotun.
Shin Hajiya, ku kaɗai kuke zama a cikin gidan nan? Ba ku da irin masu aiki haka wanda a ce suna ko irin wanke-wanke, shara ko dai wani abu da haka a cikin gida?
Muna da.
To a matsayinki na 'yar aikin gidan nan, lokacin da Alhaji ya kasance a cikin wannan yanayi, ya kika ji a jikinki?
Gaskiya, da na ji wannan labarin, na kasance a cikin ɓacin rai da mamaki, duk da dai akwai wani sirri wanda na sani na Alhaji.
Wannan wani sirri ne haka har kike ikirari da shi?
Wannan bai shafe ki ba. Tsakana da Alhaji sirri. Abin da nake so in sanar da ke shi, Alhaji mutum ne mai kirki, mutum ne wanda ya san ya kamata. Mutum ne kuma mai addini, kuma mai kyautata wa iyalinsa. Kuma duk lokacin da wata ya yi, baya ɓata lokaci yake biyan ma'aikatan gida.
Har wuyanki yayi kauri ko? Da zaki mun munafurci. An tambaye ki abu ke kike faɗa mutane gaskiyar magana ko?
Ba haka ba ne Hajiya. Ina son in nuna wa duniya karamcin gidan nan ne. Kuma ina son in nuna wa duniya irin karrama ni da kuka yi.
To har kina so ki kare martabar gidan nan, ya zama maki dole ki faɗi abin da kika sani. Ki faɗi sirrin abin da kika sani.
Hajiya, ina tsoro ne, saboda na ji an ce duk wanda ya shaidan zina bulala 80 za a mai, ni kuma ina tsoron wannan bulala.
To har ba kya son bulala, ya kamata ki faɗi gaskiya abin da kika sani. Kin ji ko?
To Hajiya, zan ƙoƙarta.
Yawwa, kuma ki hanzarta ki halarci kotu lokacin da za a shiga domin ki je ki ba da shaida. Kin ji ko?
Taɓa zata zan samu kaina cikin wannan mummunan hali ba. Wadda ‘yar uwarki ta sa ni a ciki. Babban burina bai wuce a ce ‘ya'yana sun fi kowa tarbiyya da zama managarta ba. Sai ga shi tun ina raye.
Ka daina faɗin haka, Abba. In Allah ya yarda za ka tashi.
Ya kika ji da ƴarki ta baki labarin faruwar wannan abu?
Na ji baƙin ciki da ƙunar zuciya wanda yake sakamakon haka har yanzu ba ni da nutsuwa.
Ko dama yana yin haka?
Objection, my lord. Ya kamata wacce take tambaya ta gane cewa shi fa wannan bawan Allah da ake tuhuma mutum ne mai yakana da karamci da girmama na ƙasa da shi. Jefa masa wannan kalma kai tsaye ba tare da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba cin fuska ne a tare da shi.
Barista, ki canja yanayin salon tambayar ki domin wannan akwai cin fuska a ciki ga wanda ake tuhuma.
Hajiya Hadiza, me yasa da wannan abin ya faru baki rufe a gida ba, kika ɗauko kika kawo kotu domin ta nema miki hakkinki? Kina ganin cewa a nan zaki samu sauƙi?
Na kawo wannan kotu ne mai adalci domin a zartar mai da hukunci daidai da abin da ya aikata.
Kina da shaida a game da wannan abin ya faru ko kuwa ita wanda abin ya shafa ita ce shaidarki?
Akwai mai aiki a gidana, kuma ana ce da ita Mariya. Ina tunanin ita za ta san duk abin da ya faru.
Kamar yadda Allah yake faɗa a cikin Alƙur'ani mai tsarki. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fa iza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Ina roƙon wannan kotu mai girma mai adalci da ya bani izini na kira yarinyar 'yar aikin Alhaji Kabiru.
Kotu tana son ganin Mariya a gabanta.
Mariya. Ni Mariya.
Ni Mariya.
Na yi alkawari.
Na yi alkawari.
Zan faɗi iya abin da na sani.
Zan faɗi iya abin da na sani.
Ya sunanki?
Mariya Sani.